Wace salamu alaikum gaskiya Jarmai, a gaskiya ina jin daɗin haƙurin shi. Ok, mun gode. Wato mai haƙuri ne ma kenan.
Hankuri wa?
Jarmai.
Eh, hankuri ma.
Ito ya give up.
Har yake da enemy.
Ta ce salamu alaikum Gaskiya TV, suna na Hawa Usani Ammani. A gaskiya muna jin daɗin shirin Fatake, Allah Ubangiji ya ƙara basira. Muna godiya Fatake series wuta fire. Sako ya ce salamu alaikum sarauta, suna na Dr. Abubakar daga Gombe State. Ni masoyin Gaskiya TV Plus ne, kuma ina jin daɗin Fatake saboda yana burge ni. Sai dai akwai kuskure da na gani, an ce Sa'ada tana karatun likitanci kuma hatta kusa gamawa, amma sai aka nuna ta da textbook na chemistry na secondary school. Allah ya ƙara basira. Secondary school 3 ko? Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Gaskiya I don't know, ban dai sani ba, amma kai daga Najeriya ne, kai ka san ma wannan textbook. Amma I love this domin yana son ya gwada maka cewa people are observant.
Wanga technical abin gani.
Yasa director da producer, idan kuna kallo, this is one of the issues da ya kamata muna duba. And Dr. Abubakar daga Gombe, kila medical doctor ne, ka observing, mun kuma gode. Na san director ya ɗau note on this. Maman Amira daga Najeriya ce ina muku fata alheri, alkhairi. Ban san muna akalla tale dala saƙon ku riƙa warware shi yadda kika rubuto saƙon kin nan ba zai iya samun shiga ba. Sai wani ya ce salamu alaikum, shirin Fatake ya yi sosai, daga Abubakar Sabon Gari Zaria. Sai ce Allah sarki Fatima, sam baki son aminiyarki Hawa ta shiga halin gararin rayuwa. Wayo, wannan shi ake kira abota. Mummuni, ba za ka taɓa samun abin da kake so ba tun da hakkin iyalan kama ka wato ka gagara saukewa, har wani murna kake saboda an ce za a yi maka ko mai budurwar zuciya kawai. Ahmed, da za ka gane da ka mance batun faruwa, domin kuwa idan aka yi maka baiko a arewacin Najeriya to fa ba ƙaramin abu ba ne ke sa a fasa wannan auren. Ina gaida sarauta tare da Hajiya Fatima Sisi. Sako daga Awal daga a jihar Bauchin Najeriya. Mun gode da wannan sako. Sai wani ce salamu alaikum Gaskiya Plus TV, ina muku fatan alheri. Hajiya Ummi, ina zuwa ne moma brother Mummuni girl din shi Mamalanto Yalwa. Okay, ake ce ina muku fatan alheri Hajiya Ummi, ina zuwa mu ne. Ok, ban dai gane sakonki ba. Wani ce salamu alaikum, suna na Aminu Abdullahi. Gaskiya Mummuni na burge ni, ina tutar yana burge ni. Sai wani ce salamu alaikum sarauta, ina gaida kowa daga Libya, Sa'adatu. Sai wani ce salamu alaikum sarauta, I don't think Jarmai should be concerned of who is going to marry Fatima, who is going to marry Fatima. He should just leave. After all, he's not the one to choose a husband for her.
Eh. Sanin gari.
Those to auntie, kudos to Auntie Humu and Sister Zara. I'm Zuwaira Funk. Zuwaira, ya kaka Google, wai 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 wai. Ya kika wai wai me yasa Jarman na ruwan shi?
Eh, ina ruwan shi.
Maganan ke sa na ce ba shi ne right person ba. Even though ya gwada yana son ya gwada kamar ya damu da ita da abin da ke faruwa, amma ba wurin ne abin ba.
Ba mu Ba mu buƙata.
Ba wurin ne abin ba.
Abin da ya kamaci ya yi, ya tanye Fatima ta nemi babanta inda yana son ta gaskiya.
Okay. Mun je mu buɗe phone lines any moment from now.
Baban shi bai allow.
Amma sakonnin kuma na zuwa, mun koma mu zo mu karanto su. Kuna kallon shirin Tattaunawar Fatake tare da ni Salo Shaibu Sarauta da Anti Ummi da kuma Sister Zara. Masu tallafa wannan shiri muna godiya matuƙa, musamman ma shirin Fatake kansa, Wato mai Damask, wato gidan atamfa, muna godiya matuƙa.
Lallai ku zana antin nan saboda.
Salim Transport, ZNYT, da irin wasanan gidan turare na Rukayya Dawayya, kuma duka irin gudunmuwa da ƙoƙarin da kuke yi na tallafawa shirin Fatake, da kuma waɗanda suke son su zo on board, ƙofa na buɗe. Bara mu je hutu na minti 1. Idan muka dawo za mu buɗe phone lines don mu ba ku dama kuma ku shigo ciki ku.
Ku wato tofa albarkacin bakin ku da saboda phone lines ɗin da kuma messages ɗin ku suke taimakawa shirin. Kuna samun shigowa, kuna nuna ra'ayoyinku, kuma kuna turo da saƙonni muna karantowa. Bari dakace mu na minti 1, muka dawo daga hutu na takaitaccen lokaci sai mu ɗora dukan da muka ajiye.
Ba fatake, duk inda kake ka zan tuna da baya, kalle ka mance gida. Lalle in ka bar gida kana.
Barkanmu da dawowa cikin gida akan shirin nan na tattaunawar fatake tare da ni Salu Shaibu Sarauta Bra, sorry, da kuma Sister Zara da kuma Aunty Ummi. Ah, Ummu ne ko Ummi?
Ummu ne.
Eh, to Ummin kuma na yi.
Gida ne.
Guy, guy, guy.
Kuma antin nan ya ba su yi.
Charlie, mupe guy guy too much. Salamu alaikum Sarauta, gaskiya shirin fatake yana ƙayatarwa, yana ƙayatar da ni matuƙa. Ina gaida Anti Ummi da Sayyada daga Yusuf Sarki Muhammad Lafiya, jihar Nasarawa. Sako daga Imrana Mada Bako daga garin Bako, kace salamu alaikum gaskiya, Alhaji Salu Shaibu Sadauki, barkanku da aiki. Gaskiya a bar ganin laifin Jarmai don bai gaya mata abin da ya sa ba ya an zo da baikonta ba, domin wannan magana mai nauyi ne kake iya faɗa ba masoyiya ba, wato ba kowane irin magana kake iya faɗa wa masoyiyarka ba, kuma yawancin 'ya'yan Hausawa suna bin maganar iyayensu. Mun gode. Sai wannan ya ce masu cewa Ahmed bai son Fatima, shi dai bai fahimci ba wanda yake ganin kujera amma yana yi mai kamar Fatima ke zaune a kai, amma tunani yake yi kawai. Sako daga Imrana Mada, kai ma mun gode. Hello, I'm the person of Adamu Ainau from Boko. Getting to you all, we really like your program, keep it up. But this is a real love. Oh. Soyayyan gaskiya kenan. Sai salamu alaikum, suna na Aminu Abdullahi Tilden Fulani Toro Bauchi. Gaskiya Mummuni yana burge ni saboda baya son tsufa. Ok, mun gode. Wace suna na Zainab Yahaya daga Kaduna. Ina kallon shirin fatake, gaskiya muna jin daɗin shirin sosai. Sai wanda ce gaskiya fim ɗin na yi kyau, Bra Mummuni yana low budget ba, kuma matar shi tana ni take mara mai baya. Jarmai ya yi aikin sunan shi, ya yi jarumtaka. Mun gode. Sai wannan ya ce assalamu alaikum Plus Gaskiya Plus, muna jin daɗin wannan shirin fatake, amma me yasa fim ɗin ba a subtitle in English? Saboda wani Hausawan naku ba ma gane, wani Hausan naku ba ma ganewa. Daga Rabiatu Adam, Jos Ring Road. Yes, you have a point. Insha Allah na san masu aiki akan fim ɗin, they are working on this. Sai wani ya ce ni ne naku Abdulmalik Tsofo dan Kwabiya daga Bako. Tambaya na ga Mummuni, kunkumba magani ne na mai da babba yaro ko kuwa? Ya sa kunkumba ido.
Eh, ka san wai yana da kyau, yana gyara ido.
Gyara ido.
Yana gyara ido.
Rika gani clear. Assalamu alaikum, suna na Khadija Abdullahi daga ƙasar Najeriya, jihar Kaduna State. A gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na ni gaskiya babu wanda yake burge ni ni da mijina kamar kawo Mummuni. Babu inda ya ba mu dariya kamar inda ake ce za a shafa mai kukur ya dawo yaro. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, amin. Ku tashi kai ita wai ba Bra Mummuni ba, kawu ta bashi gaba ɗaya.
Zai faɗa da
Sister Khadija.
Ah, ya zai same ka.
Zai faɗa da ke.
Sister Khadija, okay. Salamu alaikum, suna na Farida Usman daga Kano State, Nigeria. Gaskiya muna jin daɗin fatake saboda da 'yan Ghana a ciki. Mu a nan Najeriya muna jin daɗin kallon fina-finan Ghana saboda Hausawansu na ba mu, Hausansu na ba mu dariya. Don Allah Gaskiya Plus, kuna saka mana fina-finan Ghana a shirin fina-finan gaskiya. Na san hankali wato Masu kula da harkoki na yau da kullum na Gaskiya TV. To gashi nan ga sako da aka turo saboda wai ana son fina-finan Ghana saboda Hausar mu na burge su daga can, yasa ana kira wai a dinka saka fina-finan Ghana a shirin fina-finan Gaskiya. Mun gode, mun take note. Sai wani ce, "Salamu alaikum Gaskiya TV, sunana Abdulaziz Dan Hajiya daga Gombe, Najeriya. Gaskiya muna jin daɗin shirin nan, wato Fatake. Gaskiya Sa'ada ta fara bani tausayi domin Ahmed ya fara soyayya ko ya mata baya. Na muku fata alheri." Bara mu je mu buɗe phone lines saboda ku don kanku mu kasance mun ji ku kuma ra'ayoyinku. Sai dai wani sako ya ce, "Salamu alaikum Sarauta, gaskiya ina tare da ra'ayin Hadiza Idi on Facebook, domin duk abin da ya sami Jarmai, Gwadabe ne ya jawo, domin shi ne ya ƙara rura wuta cewa Fatima ba ta da uba, kuma haka kuma shi ne ya jefa kwankwanto a zuciyar Ahmed." Abdulkadir Aliyu Shehu, Programs Manager, Progress Radio and Television, Gombe. To shi kenan, bari mu aje wannan anan. Za mu je mu buɗe phone lines kuma masu sauraro mu ba ku dama ku shigo, amma nambobin +233 200 110000. Ku 'yan Najeriya ku ke da wannan lamba. 'Yan Ghana kuma 0559 030393, wato ina nufin 0559 030393 da 'yan Ghana ne. Kuma a wancan ku sa alamar nan ta plus 233, sai ku sa 200 110000. Salamu alaikum, first caller. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan MD ne, amma Na'am, muna jin echo.
Sarauta. MD ke magana ga.
MD, muna jin echo. Ok, muna ji, yi magana.
Ya wurin ne?
Alhamdulillah, MD.
Ina gaida kowa da kowa ne ke wurin.
Mun gode.
Da farko ina son yin tambaya ne.
Allah ya sa mun
Shi maganar da Fatima ta tambayi Ahmed, haka yan mazan Najeriya suke? Don I'm so confused. Da yana ta tambaye shi ne kamar mazan Najeriya suna wasa da zuciyar mata. Ina son gane haka nan ne. Sannan na biyu kuma na ga mutane na batu kamar Ahmed bai son Fatima, ya dai mata dai kan saboda tausayi ne. Ahmed na son Fatima. Ahmed da gan wuskar shi ma yana fara kamar yana son Fatima. Kuma Hajiya Ummi, da Allah ki bar buga ma Ahmed five. Ki bar shi. Shi Ahmed da nan na kama abin da ya kawo shi ne ya nuna so ne.
Wato playboy ne.
Buga mai five. Buga mai five na kama shi.
Mun gode, mun gode. Mun gode, MD. Ɗanlami, mun gode. Ɗanlami. Mun gode. Hello, salamu alaikum. 0559030393. Kamar muna jin echo. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. 0559 03.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina yake kira?
Sister Rabi daga Kumasi.
Sister Rabi, muna sauraron ki.
Eh, ina gaida Ummi, sister na. Ina gaida Fatima.
Okay.
Sarauta, kai ma ina gaishe ka.
Ni ma na gode, Sister Rabi. Thank you so much, Sister Rabi.
Wato, ni batun Mummuni ni zan yi.
To, bismillah.
Amma Mummuni in an girma, a san an girma.
An bar ma yara.
Shi kenan.
Salamu alaikum.
Mun gode, Sister Rabi Daga Kumasi.
Mun gode.
Wai Mummuni in an girma a san an girma. Mun gode. 0559030393, 0559030393. 'Yan Najeriya kuma ku yi amfani da 0200 110000. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa ke magana kuma daga ina yake kira?
Ni ne Hajiya Rabi daga Dakuma.
Hajiya Rabi Dakuma. Na, muna ji, Hajiya Rabi.
Sarauta.
O, gaba ɗaya kenan. Hajiya Rabi, muna sauraren ki. Me kika gani game da fatake?
Eh, wallahi, Mummuni ke bani dariya.
Oh.
A ce Mummuni, don Allah ya bar ma yara. Ko ya ne zai zama a gida. Jiya ba yau ba.
Ba yi zuba.
Mun gode, Hajiya Rabi daga Dakuma. Thank you so much, Hajiya Rabi kenan daga Dakuma. 0559030309. Ana cewa layin mu na da wuyan samu, amma wasu na samun shiga. Ga Hajiya Rabi ta shigo. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina? Hello, salamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina ke kiran mu? Hello.
Wa alaikum salam.
Na'am, me sunanka kuma daga ina kake kira?
Sunana Abubakar Haka daga Jos, Plateau State.
Na'am, Abubakar daga Jos, Plateau State. Bismillah, muna sauraron ka.
Yawwa, wato ni Mummuni ne yake burge ni wallahi.
Da kyau. Da kyau. Mummuni na burge ka ko? Ka ce Mummuni na burge ka, Abubakar.
Yawwa, Mummuni yana burge ni domin saboda shi ne shi saurayi ne.
Ok, ko dole.